Barista, tun da ka faɗa min maganar nan hankalina ya kasa kwanciya. Ba irin tunanin da ban yi ba, amma har yanzu na kasa samun amsar.
Hajiya, ni na samu amsa.
Masha Allah, wace amsa ka samu, barista?
Za mu yi amfani da lauyan Alhaji, wato Barista Sagir kenan.
Barista Sagir kake nufi? Ta yaya za mu yi amfani da shi?
Duk wani record yana hannunsa, kamar yadda muka tattauna da shi kafin ya tafi Abuja da kuma yadda kika sanar mu.
Haka ne.
Idan muka sa rubutun, sai mu ɗauki sa hannun Alhaji, sai mu yi copy, sai mu yi pasting. Shaidu kuma za mu yi amfani da Alhaji Yusuf da kuma Alhaji Sula Famfo su zame mana shaidu.
Amma na ji daɗin wannan maganar, barista.
Haka ne, amma wani hanzari ba gudu ba. Shi baristan zai ba mu wannan haɗin kan?
Lura ko mara gaskiya in ya zo da hujja.
Call waiting. Tun da nake kiran wayansa fa ina jin haka. Da wa yake waya?
Da Hausa fa nake gaya miki wannan magana, ba da wani yare ba.
Ina jin ka ai, kuma ina girmama ka tare da bin abin da kake gaya mun.
Me yasa wai ke kika ƙi fahimtar abin da nake nufi ne?
Ba fa ƙin fahimta ne ba. Kai ne ya kamata ka fahimci abin da nake nufi.
Da gangan kika toshe kunnen ki kenan kika ƙi gane abin da nake nufi.
Babu fa wanda za a je da buƙata irin wannan ya juya mata baya, matuƙar yana cikin hankalinsa. Amma ka je ka zauna ka yi tunani.
Na gama yanke hukunci.
Kar fa kai gaggawa wajen yanke hukunci. Ka je ka zauna ka yi tunani kamar yadda na gaya maka.
Oh my God, sai an jima da Allah.
Wataƙila Zainab ce take kiran ka, shi yasa kake sallama ta ko?
Ga na ƙofar gida. Okay.
Bayan na kira wayan Nazir, na ji call waiting. Ita ma yarinyar nan na kira wayanta na ji call waiting. Me hakan yake nufi? To da wa yake waya? Da abokinsa yake waya, ko kuma da mai gidansa, ko kuma da abokan kasuwancinsa yake waya ina jin. Kai! Da yarinyar nan yake waya, da ita yake waya. Da yarinyar nan yake waya wallahi.
Magana ɗaya hujja ce, hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma ba ta ɓuya ba.
Assalamu alaikum. Lafiyar ki kuwa?
Na kira ka sau uku baka ɗaga ba, kana waya, da wa kake yin waya?
Maman Jiniyo, yanzu wannan ɗan abin ne ya tada miki hankali haka?
Kai ka ɗauke shi ɗa, amma ni ban ɗauke shi ƙaramin abu ba. Ka faɗa min da wa kake waya?
To, idan na fuskance ki dai kamar tuhuma ta kike ko?
Ba tuhumar ka nake ba.
Ina so in samu tabbaci ne.
Da abokina nake waya.
Ban yadda ba.
Ba ki yadda ba kika ce, kamar yaya?
Kamar yadda na gaya maka.
Kina nufin zan miki ƙarya kenan?
Ban ce za ka min ƙarya ba, amma dai na san da ita kake waya.
To, zato kike ko kuma tabbaci ne da ke?
Tabbaci ne da ni.
Wani irin tabbaci ne da ke, Zainab?
Abban Jiniyo, wallahi, wallahi na rantse da yarinyar nan kake yin waya. Idan kuma ba haka ba, kai ma ka rantse min kamar yacce na rantse.
A'a. Wai ke me yasa kike so ki dinga tsiye ni ne akan abin da ban aikata ba? Yaya haka ne?
Nazir, dan Allah me yasa ba za ka iya rabuwa da yarinyar nan ba ne? Me yasa ka ci gaba da bibiyarta?
Wallahi daidai da ƙwayar zarra ba na son yarinyar nan, ba na kuma sa ran zan so ta ko nan gaba. Gaskiya ne, da ita muke yin waya yanzu. Abin da baki sani ba shine kashedi nake mata akan ta fita daga sabgata. Babu ni babu ita. Idan kuma ta ci gaba da bibiyata, to zan mata mummunan wulakanci. Kuma a yanda na mata wannan ɗin nan, ina zaton ba za ta ƙara kula ni ba har abada.
Abban Jiniyo kenan. Zato ma kake yi, ba tabbaci ne da kai ba.
Zainab. Zainab.
Hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma bata ɓuya ba.
Garan ganiya. Nai?
Ai kyau fa, ko da baka ma kalli kanka a madubi ba.
To.
To, Allah ya tsare. Allah ya sa dai ba wajen yarinyar nan zaka je ba.
A'a. Wai wa ya ce miki gurinta zan je? Ko kuma wa ya ce miki ina zuwa gurinta?
Ni fa kawai addu'a ne.
Ban san me yasa kike so ki buɗe ƙofar da wata za ta shigo ta lalata mana farin cikin da muka daɗe muna ginawa shekara da shekaru ba.
Kai ma ka fi kowa sanin ba zan yi haka ba. Amma zan yi iyayena wajen ganin ƙofar ba ta buɗe ba.
Dan Allah ina so ki manta da yarinyar nan, ki cire ta a ranki. Ban san me yasa kike so dole sai kin yi magana ta ba.
Ka san menene? Ido na idan yarinyar nan, wallahi sai na kashe ta. Idan ku ban kashe ta ba, sai na yi mata lahani. Shi yasa nake roƙon Allah, Allah ya haɗa mani da ita.
A'a, wai dan Allah me yasa kike so ki dinga danganta da yarinyar nan? Ba na so, in dai ba so ki ɓata min rai ba. Maman Jiniyo, in dai na isa da ke daga yau, ba na so ki ƙara wannan maganar da Allah. Sai na dawo.
Allah ya tsare. Mara mutunci kawai. Sai yau kika ga damar kira na? Ina gida. To shi kenan.
Ka san menene, Abba? Ka je kemis ka kirawo min likitan nan Bilal. Ka ce don Allah ya zo da sauri, ina neman shi, ka ji? Saura kuma ka je ka daɗe, kar ka daɗe fa.
Mara mutunci, ai na yi fushi.
Ƙawata, ki haƙuri. Ke ma kin san in kika neman kika ji shiru na shiga rububi.
Hannatu Hani kenan. Dole ki yi ƙawance da police. A ina kika san Sajan Salma?
Tare muka yi foli.
Ok. Sai neman ki nake yi, ina nan na shiga cikin cakwakiya.
Ki haƙuri ƙawata, yau kwana na 2 da dawowa Kano. Tun da na dawo nake ta ƙoƙarin na zo wajen ki. Ki sa a ranki Allah ne kawai bai zan zo ba. Amma wa yake ƙoƙarin jefa ki a masifa?
Ke dai bari ƙawata. Wallahi wata tsinanniya ce take ta bibiyar min miji. So nake tun kafin su saba na daƙile alaƙar da take tsakanin su da shi.
Kada ki so mu ɗaukan mataki, ki fara tabbatarwa da suna son juna.
Bana buƙatar tabbatarwa, tun da har tana kula shi, sai na ɗau mummunan mataki a kanta.
Haka kawai mace tana zaune da mijinta lafiya, wata ta zo ta yi yunƙurin raba ku. Ni me yasa 'yan mata suke haka ne?
Rashin mutunci mana. Wallahi sai na nuna mata mijina ba gama garin miji ba ne. Kuma zan nuna mata ba irin sauran maza ba ne da suke samu a arha.
Zan nuna mata mijina nawa ne ni kaɗai, dan ni kaɗai aka halicce shi.
Ki komai fa don ki kwaci mijinki.
Kike faɗa a hankali? Hani, yanzu me abin yi?
Kin san yarinyar ne?
Ban san ta ba, amma ina so in san ta. Dan Allah ki ban shawara. Wace hanya kike ganin za mu iya bi?
Yana da mahimmanci a santa, sannan sauran abubuwan su biyo baya.
To ai hanyar da za a bi a santa ita ce mai wuya.
Ba mai wahala ba ce in dai za ta iya bi.
Hani, wace iriyar hanya ce zan bi?
Duk yacce za ki yi, ki yi, ki tabbata kin ɗauko numbanta a wayan mijinki.
Hani kenan, in dai numban ta ne, ina da ita.
Ina wayar taki? To ko a kira ta.
Zainab.
Ni fa a jikina nake ji ni ce ajalin yarinyar nan. Yawa, sannu da dawa.
Zainab Wakili, kar ki yadda ki sanya akan mijinki.
Hauka nake zan yi sanya? Aban Jiniyo.
Na'am.
Lafiya kuwa?
Me kika gani?
Na ga yanzu ka fita kuma ka dawo.
Eh wallahi mantuwa ne shi yasa na dawo.
Me ka manta?
Cajar wayata sai da na je can kawai sai na gama ba caja, nace subhanallah. Anya ban baki ko na baki ajiyar ta ne?
A'a, ni baka bani ajiyan caza ba, amma dai ina kallon ka ɗazu ka sa a cikin jakar laptop ɗinka.
Kai? Kin gan da shiririta. Wallahi an yi. Wallahi an yi haka.
Hani, na tambaye ki mana.
Ina jin ki.
Wai tsakanin Nazir da Zainab wa fi son wani?
Ba zan iya tantancewa ba. Duk macen da ta sami miji kamar Nazir ta yi dace.
To, Allah ya sa mu dace. Amma ki san wani abu?
A'a, sai kin faɗa.
Ni ko bai mun ba.
Nazir Ciroma? Bai miki ba fa kika ce?
Eh, ni turan da na fara ganin shi. Nature ɗinsa ne bai mun ba.
Nazir Ciroma fa.
To shi dan har wani daban ne? Local ne fa.
Baki san shi ba ne. Da kin san halin shi da ba za ki faɗi haka ba.
Ni babu ruwana da yadda yake.
Ke ku dan Allah me yasa kika ce bai miki ba?
Nature ɗinsa ne kawai bai mun ba.
Ban taɓa jin wanda ta ce Nazir Ciroma bai mata ba sai ke.
Yanzu ita akan wannan shine take cewa za ta kashe mutum?
Gaskiya mijinta ya fi ƙarfin ki ce masa ɗan wannan abu. Da wata ce ta faɗi wannan maganar akan mijinta, sai na ce hassada take da ita.
Ai kuwa ni dai akan wannan wallahi ba zan tara jijiyoyin wuya ba. Ko da yake zan mata uzuri. Bata san namiji ba. Da za ta ga irin mazan da ake tada jijiyoyin wuya a kansu, to da ta rena mijinta.
Wani irin namiji kenan?
Irin wanda nake so na aura.
Shi wanda zaki aura ɗin yaya yake?
To ai duk yacce zan kwatanta miki ba fa za ki gane ba, saboda gani ya kori ji.
Amma idan ba za ki damu ba, ko za ki iya nuna min hotonsa in gani?
Bari na wuce ko?
Waya fa ake maka.
Na gani ai.
Ba za ka ɗaga ba?
Abin da yake gabana, Maman Jino, ya fi ɗaga wayar muhimmanci. Na san abin da yake ranki. Hello Umar. Ni ma ina neman ka, saboda haka ina fitowa daga gida zan kira ka sai mu haɗu, okay? Shi kenan hankalinki ya kwanta?
Ni fa ba wani abu na ce ba, kai ne kake tunanin wani abu.
Kya ji da shi dai.
Na ji da shi Ami.
A komai ma.
Ni ai na gama magana kuma har yanzu ina nan akan bakata.
Kin gama magana kika ce me?
Ka san abin da nake nufi kuma ba zan canza ra'ayi ba.
Maman Jiniyo kenan.
Ke dai abu baya wucewa a wajenki.
Komai zai wuce, amma ban da wannan. In ka ga ya wuce a wajena, to na kawo ƙarshen matsalar da kaina.
To ai dama ba matsala, ke kike ganin kamar akwai.
Akwai mana, kuma wallahi na gaya maka, muddin na gano ko wace ce sai na kashe ta wallahi.
Wai ke da gaske zaki iya aikata haka?
Idan kana musu, ka nuna min ita, zan tabbatar maka da haka.
Ba na jin daɗi yadda kike sakawa kanki ɓacin rai, amma na gaya miki maganar nan ke kuma kin iya yadda. Ban san me kike so na yi ba. Kin san Allah, ni fa mantawa ma nake wai ana ƙara aure. Sai na ji daga bakinki sannan nake tunawa. Muna zaman lafiya ni da ke da ɗanɗanmu, a kan me zan ɗaga miki hankali na ce zan yi wani ƙara aure? Zainab, ya kamata ki gane ba zan iya aikata haka ba.
To ke gaggawa me kike yi da kike so ki ga picture ɗinsa? Ke da zaki gan shi a zahiri har ku yi magana?
Ya kamata na fara ganin hotonsa. Kin ga muna haɗuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya ko?
Kin ga bara na je na yi waya.
Muguwa, iya ci aka yi wa alkhairi zaki faɗa ba.
To fa, shirin zaki mun?
Idan alkhairi zaki faɗa ki zauna ki faɗa a gabana mana.
To maybe ba irin wayar da za a yi a gaban ki ba ne, ba irin taku bace.
Kin ga kenan ba alkhairin ba ne.
Kin ga ke ce baki mun kallon banza, amma on waje malama ce ne yauwa.
Inda aka rasa malamai ba.
A'a, Hani, ina Salma na ganki kaɗai?
Ta fita waje za ta amsa waya.
Ha, me yasa ba za ta yi a cikin nan ba har sai ta fita?
Ai wannan ki kalle ta kaɗai ki barta.
Me yasa kika ce haka?
Ai wannan da kika ganta ba ƙaramar shu'uma ba ce.
Shu'uma kuma?
Shu'umar gaske ma kuwa.
Hani, tana da illa ne?
Zainab kenan, muguwar illa ma kuwa.
Faɗa min menene illarta?
Magana ɗaya hujja ce, hannu da hannu dabara ce, bakin da ya yi kuka kan yi dariya, ai maganar ciki ma bata ɓuya ba.
Menene illarta?
Ba ta da tsoron rigima. Ba ta da tsoron mutum duk girmansa.
Sai kuma me?
Ta iya mallakar abin da ba nata ba. Daga lokacin da kika kankama abinki kike ganin ya zama naki, ba wadda ta isa ta ƙwace shi. To ita kuma tana da hanyoyin da za ta bi ta ƙwace wannan abin daga hannunki.
Kamar ya?
Saurayi, miji, aboki, ƙawa da dai sauransu.
Ki min bayani yacce zan gane.
Duk namijin da hankalinta ya kai kansa, ta ji ya yi mata, to sai ta mallake shi duk masifar da za a yi.
Hani, da me take iya mallakan mutum?
Da fuskarta da kisisinata. Na yi mamaki da kina ƙawarta baki san wa'annan abubuwan ba.
Ni sanin da na yi mata lokacin da muka yi kes ɗin nan na Nazir ne. Bayan wannan ba mata wani sani na daban ba. Don Allah da gaske ne maganar da ke faɗa min a kanta?
Wallahi da gaske ne.
Maman Jiniya.
Na'am.
Nazir, ina wuni?
Lafiya lau.
Ashe abu haka ya faru.
Wallahi kuwa.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amu. Maman Jiniya, ni zan wuce.
Allah ya tsare. A dawo lafiya. Muna magana, Hani.
Na ɗauka ai mun gama.
Mun gama me? Ai yanzu muka fara ma. Don Allah ki gaya min, Salma ta taɓa yin aure ne?
Bata taɓa yi ba.
Tarƙa shi. Amma in dai abin da kika gaya min haka ne ko? Wallahi wannan barazana ce ga duk macen da take da miji.
Haka jikin Ummu take kuma tsananta?
Eh wallahi, tun safe haka muke ta fama da ita. Don Allah Bilal ka taimaka mana. Insha Allahu za mu biya ka daga baya.
Ni da kaina zan kawo maka kuɗin da kaina.
Gaskiya Salaha, ba zan iya miki komai bashi ba. Hanyar da kike gudu daban gishirin baki manda ita ce hanyar mafi sauƙi da zan iya taimakawa mahaifiyarki ta samu lafiya. Salaha, mahaifiyarki za ta ci kuɗi da yawa, domin aƙalla za ta ci kuɗi sama da ₦100,000.
Don Allah ka taimaka mana.
Gaskiya ba zan iya miki komai bashi ba. Hanyar dai da kike gudu ta ban gishirin baki manda ita ce hanya mafi sauƙi da zan taimaki mahaifiyarki ta samu lafiya.
Yanzu kana nufin cewa ba za ka iya taimako na ba? Dole sai ka yi fasikanci da ni?
Gaskiya ba zan iya ba. Shi ne kawai.
Ba fa kyauta za ka duba ta ba. Bashi ne fa, kuma za a biya ka. Haba Bilal, ya kake abu kamar baka san muhimmancin mahaifiya ba?
Ban san muhimmancin mahaifiyarki ba. Ke kika sani, so that ki riƙe jikinki, ki bar mahaifiyarki ta mutu.
Ni ba fasika ba ce, kuma insha Allah ba zan taɓa zama fasika ba. Ka je, insha Allah mu Allah zai taimake mu.
Allah ya kawo miki mafita, sai dai kin kike yi amfani da ita. Ki sama wa mahaifiyarki lafiya. Salaha.
Me ya kawo ki gidana? Me kika zo yi?
Kai mamaki da ka gani a gidanka ko? Nazir kenan.
Na ce me kika zo yi?
Abubuwa da yawa. Kai a zaton ka zaka guje mun? Baka san na da hanyoyi da yawa da zai sa na ganka ba?
Na gaya miki ba na son ki kusa da ni ko?
Ham. Sai yanzu na fahimci dalilin da yasa kake amincewa da ni. Ashe tsoron matarka kake ji.
Kuma dai menene, ai matata ce ko? Don haka bai shafe ki ba.
Ni ma fa ban ce ba matarka bace. Sai dai zancen bata shafe ni ba, bata taso ba. Dalili ko ya shafe ni.
Ki gaya min abin da ya kawo ki gidana.
Me yasa lalle kake so ka je?
Saboda gidana ne. Don haka ki gaya min abin da kika zo yi.
Tunda dai ka matsa, to bari na gaya maka. Na zo ne na gabatar da kaina a gurin yayata. So nake mu fahimci juna da ita kafin na shigo.
Kada ki kuskura ki aikata abin da zaki zo kina da na sani.
Babu wanda na sani, sai alkhairi.
Kada ki kuskura ki bari matata ta gane cewa kina da wata manufa a kaina. Domin idan ta gane, wallahi zaki yaba wa aya zaƙinta.
Ba abin da zai faru. Matarka tana da kirki, ba wani abin da zai faru.
Wannan faɗa da ke gani akan fuskarta ba alkhairi ba ne, dan sai kin gwammace gara ma ta zubar miki da waye akan wannan fara da ke gani a fuskarta.
Kai kake faɗan haka, amma ni ban ga wata alama ba. Yadda muka zauna muke maganganu, na ga alama ba wani wahala za mu sha wajen fahimtar juna ba.
Ki bar ganin ta haka, wallahi ba ta da sauƙi. Akan komai za ta iya ɗaga miki kafa, amma banda abin da ya shafe ni.
Wataƙila kai ne baka fahimce ta ba, amma ka sanya za a yi? Zo mu shiga ciki a gabanka, sai na gaya mata abin da ke tsakanina da kai. Na tabbata idan muka shiga, to za ka ga abin da baka yi zato ba. Kuma kai ba za ka iya zuwa ba, ni sai na je, idan na dawo sai na gaya maka yadda muka yi da ita.
Hani.
Ya.
Salma ta taɓa cin karo da mijin wata ko saurayin wata ta ƙwace shi?
Ta taɓa.
Saurayi ko miji?
Duka biyu.
Saurayin wa ta ƙwace?
Wata ce baby tana soyayya da saurayinta. A taƙaice har ya kai kuɗin aurenta. Mun je bikin ƙawarta gidansu. Kawai sai ta yi ido biyu da shi. Ta ce ya yi mata. Ta ce mata ya kusa aure fa. Ta ce ita babu ruwanta. In taƙaice miki, kawai sai gashi nan ya fito. Ta sa ƙafa ta harɗe shi sai da ya faɗi. Daga wannan lokacin ta samu dalilin yin magana da shi har sai da ta ƙwace shi.
Tabɗija. Kuma ba a yi auren ba?
Bai aure ta ba, kuma baki ga yadda take masifar san shi ba. Dalilin rabuwarsu har sai da ta kwanta asibiti.
Allah sarki, gaskiya ba ta da tausayi, ba ta da imani.
Ko kaɗan.
To ita bebin yanzu tana ina?
Tana nan.
To ita da ta ƙwace shi, me yasa bata aure shi ba?
Yaushe za ta aure shi? Ya mutu.
Yanzu ina bebin take?
Tana nan. Ban taɓa ganin macen da ta so saurayinta kamar ta ba.
Kwatankwacin yadda nake son mijina kenan.
To kika faɗi haka, sai kika tuna min da Nafisa.
Wace ce kuma Nafisa?
Muna zaune a gidanta kamar haka, mu mu uku. Da ni da Salma da ita. Muna hira sai take ba mu labarin yadda mijinta yake masifar santa. Har take cika bakin babu wacce ta isa mijinta ya kula ta. Ashe wannan maganar ta tunzura Salma. Ta shiru bata ce mata komai ba. Sai da muka fita take gaya min sai ta koya Nafisa hankali. Wallahi kamar wasa ta shiga farautar mijin Nafisa. Bata sha wahala ba sai gashi ta samu kanshi. Saboda shi ma mayan mata ne. Nafisa ta shiga masifar da baki taɓa tunani ba. Kuma kin san bata aure shi ba?
Tunda dai har aka buga tambari na masoya, zan shiga ayari.
Ni kwa na yi maka tanadin
Ya kuma?
Ban sani ba.
Ba nan ya wuce.
Ba zan baki ba.
Me yasa?
Ba za ki shiga ba. Wallahi ba za ki shiga ba. Ki wuce ki kama gabanki.
Ba zan shiga ba kace?
Eh.
Akan me?
Ya za a yi muna zaman lafiya da matata ki zo ki shiga ki haddasa min fitina? Wallahi ba za ki shiga ba.
In dai matarka ce, kar ka samu damuwa. Ka bar komai a hannuna. Ni na san yadda zan yi da ita.
Kin ga, look, kuma can mu yi magana. Mu je can mu yi magana na ce.
Ina da hujjar da ta yi mini gar.
Hujja, hujja, hujja. Waja, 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 waja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Dan Allah uwa, ina neman shagon Baba Gana ne, Borno Family, inda ake sayar da turare.
Allah sarki, ni ma yanzu haka daga can nake.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kaga na sake dawo.
Ai Hajiya, na kin sake dawowa.
Wow, masha Allah. Lalle kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Baiwar Allah, ai yanda nake jin shagon nan ya wuce haka ma. Kai. Ina da tabbacin zan samu dukkan abin da nake buƙata a cikin shagon nan.
Insha Allah Hajiya, duk abin da ake so za a samu da izinin Allah.
Bawan Allah, ni amarya ce da zan amarce nan da wata 2, shi yasa na zo ka bani turaruka na gida, na kaya, na shafawa, kai har da wanda zan sa a ƙofar gidana domin samun inganci a cikin zaman aurena. Sannan kuma abu mafi mahimmanci, ka haɗa ni haɗi na musamman.
Wannan ita ce Kabasa spray. Ana fesa ta cikin wardrobe kamar kayanki an kawo miki daga wajen dry cleaning kin jera su, sai ki bi su da wannan Kabasa spray din duk ki feffece su haka. Sai wannan sabulun na Dilka ne. Kawai zaki ajiye shi a bayi kullum ki riƙa wanka da shi da safe da daddare. Idan kin yi sati ɗaya kina wanka da sabulun kamar kin yi Dilka.
Wannan kuma na shape ne, zaki ƙara shape in kana so ka ƙara shape ɗinka sai ka yi amfani da wannan. Shi ma ɗaya da safe ɗaya da daddare, kwana 3 yake fara aiki. Sai wannan na breast ne, shi kuma shafa da safe da daddare ko da sun kwanta. Haka zalika wannan kuma jigidar kawai zaki ɗaura a baki ta Maiduguri ce, akwai sinadarai da a cikinta. Ok, sai wannan royal jelly na shekara ɗaya ne, ana iya baki rabi ko kuma tunda ke amarya ce kawai ki sai kwantina ɗin gaba ɗaya. Zaki sha ɗaya da safe ɗaya da daddare, yana sumucin lumi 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 haka zaki ga jikinki ya koma. Ok, to ga farar humra. To ai nesa ce ta zo kusa hajiya. Ai idan kika zo shagon Baba Gana duk kayan da kike samu Dubai ko Saudiya muna kawo su da insha Allah da izinin Allah kuma cikin farashi mai sauƙi.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer
ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer
ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Man shafawa, man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki yayi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo?
Kaga fata na sheƙe, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka? Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki.
Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fatana.
Yi amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantuna a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilolinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja, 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 waja.
Hujja, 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 hujja.
Ha'a, Hani me haka dan Allah dan Annabi sai dariya kike min.
Kika bani dariya. Kin yi wani wuki-wuki da ido kamar an jiƙa bera a randa.
Dan Allah mi magana serious. Me gaskiyar labarin Salma?
Wallahi duk abin da kika ji na faɗa miki gaskiya ne. Kallanta kawai kike yi kamar mara wayo, amma kyar take. Daga inda take tana hango ƙarshen waje komai nisan shi. Sannan duk inda ta miƙa hannunta to yana isowa. Duk abin da ta nuna, komai ta nuna tana so sai ta same shi. Wani kuma shi ke kawo kansa gare ta. Kin san ya za ki gane haka?
A'a, ya zan gane?
Kyakkyawa ce. Abu ne mai wuya namiji ya ganta ya ce baya son ta. Balle kuma ita da kanta ma ta nuna tana so.
Mijina fa ya fita yanzu. Kar dai a ce suna tare.
Kwantar da hankalinki ƙawata, aiki ba za ta yi miki haka ba.
Ina, wannan ba a bar yadda ba ce.
Me yasa kike so lalle sai kin haifar min da fitina a cikin gidana? Me ne miki da kike so ki cutar da ni?
Ba ni da buri na haifar maka da fitina a cikin gidanka. Kai ne da kake tunanin haka, amma ba haka ba ne.
Wannan abin da ke shirin aikatawa ba daidai ba ne, cutarwa ne, zalunci ne da ni da iyalina.
Kai ma fa ka san ba ni da burin haka a kanka. Don haka kawai ka bar ni na shiga. Manufata a kanka mai kyau ce. Don girman Allah kar ka muna namun zato.
Ba ki da wata manufa a kaina illa ki kashe min aure.
Kar fa ka canja min topic.
Ba maganan canza topic ba ne. Tunda kika shigo rayuwata, matata ta san haka, har yanzu mun kasa samun zaman lafiya ne da ita. Kaɗan daga cikin rashin alkhairin da ke tattare da shigowar ki cikin rayuwata kenan.
Nazir, maganar ba zan koma cikin gidanka ba bata taso ba. Saboda tare muka zo da Hani. In dai ban koma ba ai za su iya zargin wani abu.
Haka ne. To ki kira ta a waya ki ce mata ke kin wuce, ki shiga mota ta sai mu tafi.
Maganganun da muke yi, idan ba ban koma an karasa da ni ba to za a samu matsala. Na maka alƙawarin idan na shiga babu abin da zan ci, amma fa akan sharaɗi. Idan ka cika min sharaɗin, to daga yanzu babu wanda zai kuma jin kanmu.
Menene sharaɗin?
Kai min alƙawarin za ka aure ni.
Aure?
Shi kaɗai ne alƙawarin da za ka yi min. In ja bakina na yi shiru bayan na koma cikin gidanka.
Dama na san za a rana tsinannu munafukai maciya amana. Nazir, me zan gani haka? Ni zaka ci wa amana?
A Maman Jino, kin gane ba yanda kike tunani ba ne. Kin gane wallahi, ki mata bayani dan Allah.
Ke kuma kin manta da furcina na ƙarshe kafin ki fito cewa duk wacce na kama tana bibiyar mijina wallahi sai na kashe ta.
Abin da baki sani ba shine ni wace irin hatsabibiyar mace ce wacce bana tsoro kuma babu abin da yake bani tsoro. In baki sani ba ki je ki tambaya.
Salma, ya kike haka? Ki bar gurin nan dan Allah. Ki bar gurin nan nace.
Zatanki abin da na faɗa wasa nake yi ko kuma ƙarya nake yi?
Ah, bari dan Allah ki barta.
Ka matsa min.
A'a, ki barta, ki barta dan Allah ki bari.
Ka matsa min na ce.
Na rasa ka asara ce. Ina da hujjar da ta yi mini garkuwa, in kuna ɓoye ta ba zan tsira ba. Samin ki lallai ne dace, da na rasa ki asara ce.
Inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Akwai matsala.
Matsala?
Wallahi akwai matsala.
To wace irin matsala?
Kin ga, dan Allah dan Annabi idan ki koma cikin gidan nan, ki shiru da bakin ki dan Allah.
Saboda?
Ke dai na gaya miki ki shiru kawai.
To ka gaya min dalili mana.
Abin da nake nufi shine idan kika koma gida cikin gidan nan kika sake kika sanar da Zainab Wakili cewa akwai wata manufa a cikin zuciyarki a kaina, wallahi ina mai tabbatar miki da cewa ba za ki fito daga cikin gidan nan da rai ba. Idan ku kika fito daga cikin gidan nan da rai, to dole za ki fito ba wani ɓari na jikinki daga cikin gidan nan.
Zan fito babu wani ɓari na jikina ba kace?
Eh.
To kana nufin za ta illata ni kenan?
Idan kika bari ta gane ba.
Barazana kake min kenan.
Ba barazana nake miki ba. Wallahi da gaske nake. Na san halinta.
Ni wallahi ban san me yasa kake tsoron matarka ba.
Ba tsoronta nake ji ba. Ina kiyaye abin da zai bata mata rai ne. Saboda ita ma duk abin da zai bata mata rai tana kiyaye shi.
Kar fa ka bani labarin yacce kuke son juna. Saboda na san komai sai dai na bai wani labari.
To ke kin san haka, me yasa kike so lallai sai ki shiga tsakaninmu?
Ni fa abin da nake ƙoƙarin yi ba haramun ba ne.
Dan Allah ina roƙonki, in kin shiga ciki ki ja bakin ki ki shiru.
Zan yi. To alƙawarin mu fa.
Kar ki damu, later za mu yi magana.
In har ka tafi ba tare da mun tsaye da magana ba, to duk abin da baka so wallahi sai ya faru, ko ma menene.
Kwantar da hankalinki ƙawata, babu abin da zai faru.
Ta yaya zaki ce in kwantar da hankalina bayan kin kawo min masifa cikin gida?
Ni na gaya miki fa.
Wani tabbaci kike da shi na ba za ta iya cin amana ta ba?
Gaskiya ban da wani tabbaci.
Kuma shi ne kike cewa in kwantar da hankalina? A je a min tsakiyar da ba ruwa? Wannan ai maganar banza ce.
Idan za ta yi wani abu makamancin wannan, to ina iya ganewa.
Hani, ki bani satar amsa.
Sata amsa wace iri kenan?
A kanta. Ki faɗa min wace hanya ake bi a ƙwaci namiji a hannunta idan tana son sa.
Gaskiya ban san wannan hanyar ba.
Gaskiya Hani baki da mutunci. Yanzu kin san haka take kika ɗauko ta kika kawo ta cikin gidana?
Banza ba tsoraciya, duk kin bikin tashi hankalinki.
Hani, wallahi kina da matsala. Komai sai kin yi wasa. Wannan maganar fa ba abin wasa ba ne ba.
Ina zaki je kuma?
Waje zan je, jikina yana bani tana tare da mijina. Hankalina ya ki kwanciya.
Na Allah zauna, wani albishir zan baki. Salma babu abin da za ta yi da mijinki.
In jiwa, wa ya gaya miki haka?
Ni fa nake gaya miki maganan nan. Ita tana da wanda za ta aura.
Hani, ni fa har yanzu ban gamsu ba. Saboda canza miji a wajen irin waɗannan mutanen ba wani babban abu ba ne a gurinsu.
Salma.
Ya.
Dan Allah ki shiga mota ta mu tafi. Ki rufa min asiri.
Asirin ka fa a rufe yake. Ina roƙon Allah ya ci gaba da rufa maka asiri kuma ya rufa mana baki ɗaya.
Amin. Dan Allah ki shiga mota mu tafi.
Na fi kowa son na bi ka mu tafi tare. Amma fa na gaya maka dalilin da yasa ba zai yiwu in bi ka ba.
Kuke me yasa lalle kina so sai kin haifar min da fitina a cikin gidana ne?
Wallahi ba shi ba ne burina. Kuma wannan ba zai taɓa zama burina ba. Kawai dai baka fahimce ni ba ne.
In dai har ba wannan ba ne burinki, to ki min abin da nace dan Allah.
Abin da ka kasa fahimta fa shine in har na bi ka muka tafi suka fito ba su ga kowa ba, to sun fa san tare muka tafi. Idan ba suka gano haka, duk abin da kake gudu shi zai faru. Me za ka gaya matarka idan ta gano haka?
Zuwa fa zan yi.
Wai ina zaki je?
Waje mana.
Duk kin bikin tsorata akan Salma, kin tashi hankalinki akan ta.
To ba dole in tashi hankalina akan ta ba?
Me yasa zaki bari ta tsoratar da ke haka? Yaushe kika zama malalaciya?
Mace irin Salma dole za ta ba wa kowa tsoro. Baki san me nake ji a cikin zuciyata ba. Zuciyata ce ta kunna mun hotunan Salma da mijina a tsaye. Duk lokacin da na kulle idona su nake ganowa. Shi yasa ba zan iya jurewa ba. Ina tunanin suna waje suna tare. Wallahi ba zan iya jurewa ba.
Zainab! Zainab!
Kai? Ɗaukar yarinyar nan ya tafi da ita kenan ko?
Lallai na dace da na rasa ki asara.
Alright, ba damuwa. Sai mun yi waya.
A'a. Wanda muka je ki shiru ma, mun zata tafiya kika yi ai.
Ta yaya zan tafi babu sallama? Sannan kuma kin manta tare muka zo da Hani?
Wallahi mun zata kin tafi.
Ba zan tafi babu sallama ba ai. Waya nake.
Mu je to.
Alright.
Waya ne kika samu ta?
A waje na leƙa waje ban ganta ba, sai na juya, ina juya kawai na ganta ta fito.
Daman fa na gaya muku waya zan yi.
Hani, a ina muka tsaya yanzu?
Kin ce kina da numban ta. Kira wata a waya mu ji irin nata salon.
Customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later.
Ki ji shegiya matsiyaciya, ta kashe wayar.
To yanzu ai sai ku tafi next level.
Wani irin mataki kika shirya ɗauka ɓangaren ki?
To, ni ma dai abin da nake so na ji kenan.
Na tanadi mataki guda biyu, amma kafin su ina son in san wace ce yarinyar.
To idan kika sani, amfanin me zai miki?
Zan yi mata mummunan shiri wanda da shi zan yi amfani da shi wajen ɗaukar mummunan mataki a kanta.
To, kin ce dai kina da mataki guda biyu da kika shirya ɗauka. Wani iri da wani iri ne?
Mataki na farko, zan bi kowace irin hanya wajen ganin na raba su. Idan kuma hakan bai yiwu ba, wallahi da hannuna zan kashe ta.
Ai maganar ciki ma bata ɓuya ba. Wuta, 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 wuta.
Waja, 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 waja na samu.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Ɗinkin jikina ne ya burge ka ko?
Wani ƙamshin turare ne na jin mai ɗanɗanon daɗi a wajenka da muka yi kilashin. Shin dan Allah wannan turaren, tunda nake a duniya ban taɓa jin turare mai ƙamshi ba irin shi. A ina aka samu kuma ya sunansa?
Na ji wani ƙamshi ya daki hancina, kuma ƙanshin mai daɗin yanayi, amma na ji ƙanshin ya fi fita da jikinka, bawan Allah, kuma ta yaya zan same shi?
To ai yallaɓai, ciwon iri ɗaya ne da ni da kai. Ni ma ƙamshin turaren na ji shine na biyo shi.
Kwantar da hankalinku, turare ne na Baba Gana Barna Family a wannan kasuwa ta Central Market ta garin Katsina. Bari in ba ku number wayarsa sai ku je kuma sai ku siya. Ba na buƙatar number waya. Ina buƙatar in san inda zan samu wannan turaren a nan. In kuma ba haka ba, in tarkata ka yanzu in tafi da kai station in je rufe ka. A Allah bai me zafi haka? Kwantar da hankalinku ku duka. Ku zo mu je na kai ku inda nake siya ni. Bismillah. Mu je. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abokina.
Kaga na tafi na dawo.
Eh wallahi.
To.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
La. Kaga mun juru. Ya ai wannan turaren na daɗe ina neman shi shago shago ban same shi ba sai a nan.
Alhamdulillah.
Wannan turaren ai shi mai gida nake shafawa mut. Na san in na kai masa wannan zan iya samun ƙarin girma don murnar kai masa jami.
Ga kuma wani sabo, Desire is mine. A dama na gaya muku in dai turare kuke so na fesawa da kuma na oil sai kun zo gurin Baba Gana Barna Family. Saboda haka gani ya kori ji, za ku iya zaɓen duk kalan turaren da kuke so a nan domin ku gwangwaje kanku tare da iyalanku.
Tabbas.
Adres ɗinmu yana nan a Central Market da ke garin Katsina, number G1 A1 26, wato Baba Gana Arabian Perfume.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ga masu buƙatar kayanmu na kusa da na nesa, kayanmu za su iya riskar ku a kowane gari kuke a faɗin Najeriya da kuma kowace ƙasa kuke, kayanmu za su zo muku da izinin Allah.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Korin har kiɗan sama.
Ah, Barau, Barau, Barau. Me nema malam? Abun fa da nake nema ruwa a jallo ne na same shi.
Kai ka ajiye wannan ingarme kuɗin da zaka ɗauka sa a jihunka?
Kai! Rufe mun baki. A'a, ranka ya daɗe, in garme ya goce fa. Ranka ya daɗe, ka sake ni.
Kaga?
Eh, to zan baka 10,000.
Ba na karɓar cin hanci.
To zan baka 20.
Ba na karɓa.
Ranka ya daɗe. Kurɓa abin nan kaji.
Duk wata yogurt tana da bambanci ne?
A to wannan daban take da kowace yogurt.
Musa, ai je ka kai belinka kanka don ko gaban alkali na kai ka ya ɗanɗana wannan yogurt ɗin dole ya ba da kai beli.
Kana sa?
Zallar nonon shanu ne gangariya. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
'Yan garinmu yogurt ɗanɗano na musamman. Muna gabatar muku da sabon yogurt ɗinmu mai suna 'Yan Garinmu Yogurt.
'Yan Garinmu Yogurt babu kamar sa a nahiyar Afirka.
Sannan a cikin birnin Kanon Dabo ana iya samun Ingaramu Yogurt a wurare kamar haka: Sahad Store, City World Tal'udu, ATM Amana, Kofar Nasarawa. Sannan akwai Kero and Gas along Rijiyar Zaki to BUK New Site, AS Garko Store along Dorayi Way, Pyramid Store opposite BUK All Site. Ko ku tuntuɓe mu akan lambobin wayar mu kamar haka.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waja, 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 waja.
Hujja, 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 hujja.
Bilal.
Na?
Bilal, dan Allah ka taimake mu ka kai mahaifiyarmu asibiti.
Abba ɗan jira mu a waje. Sala, taimakon mahaifiyarki ba a hannuna yake ba, a hannunki yake. Ki dai kawai kin ƙi ki sadaukar da kanki domin ki cece ta.
Haba Bilal, dan Allah ka taimaka mana. Wannan abun fa ba wani dogon jinkiri zai ɗauka ba. Tana samun lafiya za a mayar maka da kuɗinka.
Ni ma abin da na nema a gurinki ba wani dogon lokaci zai ɗauka. Kuma idan hakan ya faru ni ba zan manta da ke ba, kuma ki ma ba za ki manta akan cewa kin taimaki mahaifiyarki ba.
Amma fa abin da kake nema a wurina ba fa alheri ba ne. Ni kuma abin da nake nema a wajenka alheri ne. Kaga ba zan taɓa mantawa da kai ba kuwa idan ka taimake ni.
Shikenan na ji. Ba alkhairi nake nema a gurinki ba. Ki je can wani guri ki nemi alkhairi, sai ki amfani da shi ki taimaki mahaifiyarki, amma ni dai wannan shine ƙarshen magana ta da ke.
Shikenan. Na yadda na amince da abin da kake nema na da shi. Amma dai mu fara kai ta asibiti ko kuma ka fara bani ɗan maganin da zan kai mata tunda tana cikin mawuyacin hali.
Sala kenan. Ai ko wancan abba ƙanin naki ba zai yarda da wannan maganar ba balle ma.
Haba, me kake nufi kenan Bilal? Ba zan iya aikata abin da kake so in aikata ba a wannan yanayin. Mahaifiyata fa tana can kwance a cikin mawuyacin hali kuma kake ta ya zan ma samu kwanciyar hankalin yin wannan abu?
Banda abinki, to ya sun zaki dawo bayan ba abin da ya faru tsakanin da ke?
Wallahi, wallahi, tallahi zan dawo.
Salaha.
Na'am Umma.
Duk wuya, duk rintsi, ki kula da kanki. Ki kare mutuncinki a duk inda kike.
Sala, ki zagayo mana, ba fa zai wuce minti 10 ba fa. Mu yi mun gama faka-faka.
Yi haƙuri, duk kukan zaki daina, ki shigo daga ciki. Ga hanyar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wannan abin naki kashe min jiki yake, ki haƙura minti 10 kacal faka faka.
Abba, zo mu tafi.
Wa, ai baya nan. Kin ga yaro ƙarami shi ma ya fahimci me ake nufi, amma ke babba da kike tsaki na da Allah ki shigo mana minti 10 fa.
In shigo fa ka ce.
Faka faka, faka faka mana an faka faka.
To.
Shigo daga ciki.
Yanzu da Allah Bilal, tsakani da Allah ba za ka iya taimaka mun ba wai?
Sala, tuntuni fa na gaya miki haka. To kuma me na maimaitawa? Faka faka 10 minutes, only 10 minutes fa. Mu je mu ko? Bari na rufe shagon sai mu je mu.
Allah na tuba. Allah na tuba. La hawla wala quwwata illa billah.
Me ne kuka? Za ki ji daɗi fa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To me ne kuka kuma Sala? Abun nan fa ke ma za ki amfani. Za ki ji daɗin shi. Wallahi za ki ji daɗi, minti 10 kawai, only 10 minutes. Mu je mu. Na rufe shagon mu je mu. Zan wannan ai ba wani abu.
Salaha, akan mutuncinki, ki yi iya iyawarki, ki ga cewa kin kare wa kanki mutuncinki. Saboda baki da wani abin da ya fi mutuncinki a rayuwa.
Umma, na ga kin fi fifita mutunci na akan komai a duniyan nan. Shi yasa ni ma nake iya bakin ƙoƙari na domin ganin ban baki kunya ba.
Ina jin daɗin yadda kike ɗaukar abin da nake gaya miki da muhimmanci. To don Allah, ki ci gaba da ɗaukar duk wata nasiha da nake miki. Ki kuma yi amfani da ita inda ya dace.
Insha Allah.
Muna fita fa za mu zagaya baya. Layin ba kowa, ba wanda zai ga shigar mu ni da ke.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Na tabbata idan ki baki gaggawa ki karɓi maganin nan, ita Umma mahaifiyarki tana gaggawa ta samu lafiya.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawa, me ke da Allah, wani magani ne kake da shi na ulcer?
Kaga malam, dan Allah ka tafi, fita za mu je duba mara lafiya ne.
Okay. Ha?
Ƙanwata na gani a ɗakinsa, kuma ga mahaifiyanmu nan. Mun yi masa yarjejeniya, mun ce babu shi babu ita, kuma kawai sai muka neme ta muka rasa. Ina zuwa ɗakinsa sai na gan shi yana ƙoƙarin cire mata kaya.
Yaya Fadil, ka ji tsoron Allah. Iya ɗakin kawai ka ga na shiga, amma bayan haka ba ka da wani abu da za ka faɗa, kuma babu abin da ya faru.
Muddin ina raye ni dai, idan ina numfashi, wallahi ba zai taɓa auren ta ba, dan ba zan bari ya aure ta ba. Gwara in farta da ya aure ta. Wannan ne.
Wallahi idan aka raba ni da Nawaf, babu wanda zan aura a matsayin miji, babu wanda zan iya zama da shi.
Wannan gayyatar ta da kai ta shigo ɗakinka zai iya ɓata maka komai a rayuwarka. Sa'ilin zai iya zuban maka da mutunci a idan al'umma. Sa'ilin nan danginka da 'yan uwanka duk za su fahimci wani abu na rayuwarka wanda ba mai kyau ba.
Wannan abu kuma da ya mana, Allah zai saka mu.
Wallahi cire soyayya Asalamiya a raina ba ƙaramin abu ne mai tashin hankali.
Wallahi Umma, ni ba zan iya rayuwa ba tare da Nawaf ba. Wallahi ina son shi. Wallahi sai dai ta abin da za a yi a yi, amma ba wanda ya isa ya raba ni da Nawaf.
Wallahi bata isa ba, duk abin da za ta sai dai ta yi, amma wannan ɗan iskan ba zai aure ta ba. Ya zama dole mu ne za mu zaɓa mata wanda zai aure ta, mai mutunci, wanda ya san mutuncin iyayenta, wanda ya san darajar mutane.
Wallahi yaya baka isa ba, tunda ba kai ba ne ka haife ni.
Ai ka dinga mata irin wannan izaba har ranar yau mata kulu, har sai ta cire ɗan nan a cikin ranta.
Dakata!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ya kamata hankalinku ya dawo jikin. Ba a ɗaukan hukunci cikin zafin rai, ya kamata ku gane cewa da hankali ake samu a samu mafita, amma ba wai da wannan yanayin da kuka ba.
To yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce ka sanar da ni komai.
Duk abin da ya samu matar da zan aura, to wallahi tallahi sai ne masa abin da zato bai taɓa zata ba.
Shi kuma hauka yi, kuma mu ma za mu nuna mu fi shi hauka. Haukan namu mu ne za su bi.
Idan mutum ya ga 'yarka, to ba wai ya tare ta a titi a ƙulla abin da iyaye ma ba su sani ba.
Sai ka bincike su, ka san waye shi, wa ya yake, ya asalinsa yake.
Aslamiya, ya na ganki a nan kuma?
Ya ba za ka ganna a nan ba. Tunda kai kana tsoron ka je inda nake.
Aslamiya, dan Allah kake da Aslamiya!
Har inda kake.
Son zuciya ne saboda iyaye sun hana ka yarka sai ka kama ka kashe ta.
Abu cikin ƙanƙanin lokaci farin ciki ya koma baƙin ciki.
Kama ta dan Allah ku shiga da
Munafiki, kashe ta.
Ta shari'a wallahi sai a lahira.
Ai ba za ka ganta ba, domin a inda ka yadda gawar, a nan ka yadda wayar.
Ka bayyana wa duniya gaskiya ko kai ma ka ja wa kanka zuwa lahira.
Dan Allah kin ga ki haƙuri. Wallahi wallahi ban shirya zuwa lahira.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.